In ka ga dama ma ka zama ɗan Boko Haram ko ɗan tada ƙayar baya. Wai da Allah ina neman fatawa, so nake na zama ɗan tawaye. Ni fa 'yan comment section, tunda na lura ba kwa jin nasiha, na fita a lamarinku. Da in an yi abu a comment section na ga rashin dacewa, sai in ɗauko na yi nasiha. Ashe wai ni ban sani ba fetur ne nake daɗa wuta. Ka ji wani wai zai zama ka zama ɗan tada ƙayar baya. A cikin comment yanzu sai wani ya zo ya ce ma wai "Which country is this?" Sai dai ka ƙyale mutum ka wuce. Ko wani ya ce maka da ina raye da na ma comment a cikin comment section. Ni yanzu wani comment da wani ya mun, bari ku gani. Yauwa, to ga comment ɗin nan. Rubutu ne har da nambobi. Ko maths kake karantawa a digiri aka maka irin wannan rubutun, sai ka yi da gaske za ka gane me ake nufi, amma wai comment ne. To tun da na ga wannan comment ɗin sai na fahimci 'yan TikTok so suke su harzuƙa ni, ni kuma ba zan harzuƙu ba. Dama can na ɗau kuna jin nasiha sai nake yi, ashe ingiza ku nake yi. Wai wani yana neman yana cikiyar gidansa a comment section, ya manta hanyar gidan, duk a cikin comment. To su kansu 'yan TikTok yanzu tsoron 'yan comment suke. Domin duk wani comment da za ka gani a cikin TikTok, idan aka rubuta ɗaya sai ya zagaye sai duk wanda yake TikTok sai wannan comment ɗin ya shiga cikin comment section ɗinsa. Saboda haka ni 'yan comment section ba ruwana da ku. Masu min addu'o'i dai ina gani su kam na gode kuma ina sane da su. Amma irin waɗannan hanyar ku daban tawa daban.